Dan Allah ku faɗa min, wai miye na mutum ya zo ya ce ya fita daga cikin ƙungiyar Izala? Dan Allah ka bi ƙungiyar Izala, dama can waye saka ka?
Ka ce kai da ɗan Izala ne, yanzu ka ƙara kiran ka da suna ɗan Izala. Amma sai dai matsalar da way that you introduce yourself, tun daga farko ka fara cewa kuma kai mawaƙi ne. To kai daman tun da kake rayuwa kai ka taɓa ganin ɗan Izala, cikakken ɗan Izala kuma mawaƙi?
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda duniya ta sani.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Muntar Erabo. Wato Muntar Erabo, abin da ke faruwa dama Muntar Erabo ba ɗan Izala bane na gaskiya ba.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda duniya ta sani.
Kai duniya, ina zaki da mu? Wai mai kiɗa da waƙa zai zo ya ce mana wai shi ya fita Izala. Oh, kai dama ka shige ta ne. Haka kace.
Ba buƙatar sai na fito na tabbatarwa da duniya cewar da ni ɗan Izala ne. Amma saboda wasu wawaye daga cikin ku sun takura suna ta zagi na, sai ka ce mutumin da ya ridda ko ya fita daga addinin Musulunci. Shi yasa na zo don na tabbatar muku da cewar da ni ɗan Izala ne. Wawaye dabbobi, wai izalan nan kan in an fita daga cikin ta, daga Musulunci aka fita, durin uwar izalan na fita daga ciki, ba na yi, ba zan yi ba. Ko cewa aka dole sai kai Izala zaka shiga aljanna ne? Kakkure yana min hankali mana. Da yawa yawan ku gudunmuwar da na ba Izala wallahi ba ku bata ba. Domin ina ɗaya daga cikin mutanen da Malam Jafar ya dinga jagoranta a wancan lokacin wajen fita yaɗa da'awa ta musuluntar da maguzawa a garin Sumaila. Ina ɗaya daga cikin mutanen da yake ɗauko motarsa lokacin ina da mota gob. Duk wanda yake a cikin unguwar Hausawa Ɓargon ya san wannan maganar. Kuɗi kuɗi muke haɗawa mu dafa abinci dan aje a musuluntar da mutane. Da za ku raina min hankali ku zo kuna wani zazzagi na, wasu ma suna fitar da ni daga cikin musulunci kawai dan na ce na fita daga Izala. Kuna yi min ihu, kuna ƙaryata ni, kuna cewa wani wai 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 dama can ni ba dan Izala bane ba. To tunda kun dage sai na gaya muku cewar ni dan Izala ne a da, ba da molanka nake abu ba, ko ɗauka kuke cewar da molanka nake yi abu. Tunda kun dage sai na nuna gaya muku ko na tabbatar muku da ni dan Izala ne. Lokacin da Jafar ya rasu, na yi alkawarin zan sa wa ɗana suna Jafar. Idan kuwa ni ba ɗan Izala ba ne ba, ba zan wannan alkawarin ba. Ga kuma hoto nan a page ɗina na Facebook, ga shi nan na screenshot, ga sunana nan ɗaya Rabon Kanawa a Facebook. Lokacin da na haifi ɗana na farko namiji, na sa masa suna Jafar. Allah bai yi rayayye ba ne ba, ya zo ya rasu shi ma. Ga date nan, ga komai, ga shi nan a jiki. Da za ku rena min hankali. Shi kuma wannan posting ɗin da ne shi ma a lokacin sana aka yi, ko a lokacin duk bana Izala ne ne wannan abun. Da za ku rena min hankali. Bayan wannan kai akwai Malam Abdulsalamu Baban Gwale, ɗan unguwarmu ne, tare muka yi gwagwarmayar yaɗa Izala. Akwai Malam Lawan Tirayom nakun da kuke ji da shi, ɗan unguwarmu ne shi ma, tare muka yi gwagwarmayar yaɗa Izala. Fita lakca, fita ɗaukar karatu, yawo dan a yaɗa Izala. Ina ne ba mu je ba, ina ne ba mu kai kafan mu ba, ina ne ba mu sa dukiyar mu ba, da har kuke nema ku raina min hankali. Malam Lawan Tirayom yana karatu a nan Manani, Manani yana tafsiri a cikin lokon Manani. In ƙarya ne a fito a gaya min ƙarya nake yi. Malam Abba Koki yana yin karatu a nan wajen gidan sarki Gwangwazo, nan muke zuwa ɗaukar karatu. Dr. Ahmad BUK da muna ce mai Dr. Babma, Allah ya ji kansa da rahama. A wajensa ne karatun Sunan Abu Dauda lokacin yana karantarwa a nan cikin BUK. Ka arena min hankali. Littafin Sahihul Bukhari a nan cikin unguwar mu gurin Malam Jamilu, dan Izala ne, kowa ya sani. Ba irin birgimar da ba a yi da mu ba akan Izala. Nan muke ɗaukar karatun yin Sahihul Bukhari. Kun ɗauka kawai da molanka na fito nake magana, ko bani da hujja, ko kuma wani ne ya turo ni da kuke ta kafurta ni, kuna ta gaya min wani wai wai Allah raka taki gona. Durin uwar Izalar to ba za a yi ba, na ce durin uwarta, daga yau na fita, ba zan yi ba. In kuma da wanda ya isa ya ce mini sai na Izala zan shiga aljanna, ya fito, ina jiransa. Malamin kuma Malam Daurawa ga abin da yake faɗe nan.
Duk an daina magana kowa sai ai ta magana iyayen Annabi. Da Allah me ko kuna jin daɗin wannan magana? Ni da wallahi bana jin daɗin ta, ko bana sha'awar ta kwata kwata. Ai ta kuzuzuta abubuwa yadda muke a zamanin nan, maƙiyanmu suna jin abubuwa iri mu ta ɗauko maganganu, kuma kai ba ce aka ce kai wannan magana dole ba.
Kuma duk wanda ya karanta wani hadisin ya san sharhin da malamai suka yi. Duk malaman nan kuma na karanta fatoyi shida akan wannan. Wasu ma ƙaryata hadisin suka yi, kuma Ahlus sunna ne. Ta suka wannan hadisin bai da inganci wanda ya rawaito shi, kuma a cikin Ahlus sunna ne. Wasu kuma suka ce a'a, ya ci karo ma da aya. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, suka ce ya ci karo da. Wasu suka ce a'a, inna abiyu abika fi nar, suka yi fassarar cewa nar din ana nufin wanda suka mutu a lokacin fatara. Wasu ka bashi a zahirinsa, wasu kai kaza. Duk fatawoyi ne malamai suka zo sai su wuce da sauri. Wasu ma su ƙasa ƙasa da muryarsu kan ma kai ka jima me ake yi. Za a karanta hadisi a musulu amma sai ya ƙasa ƙasa da murya a wuce ma kai baka jima me aka ce. Amma da ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a su suke ta ɗauko wannan maganganun, su su jefa su ce Ahlus sunna sun ce kaza, su kuma Ahlus sunna wai sai sun tabbatar, sai su ai ta maganganu. Annabi fa ake magana bayan Allah, annabi fa da iyayen annabi fa. Da Allah a maganar nan kar kowa ya ƙara shiganta, ba ta da wani amfani.
Saboda mu ne maraina wayan ku za ku fito kuna gaya mutane abu da kai wani mai warin baki ka fito ka kira ni a waya kana gaya mini wani waye waye, na kure ka, na zo ina gaya maka ka ce hadisin manzon Allah ne, na ce maka hadisi yana da kashe-kashe, ka ce kai ɗalibin ilimi ne, duk ka san wannan. To na ce maka tunda ka san wannan, me matsayin wannan hadisin a gurinka? Me ka ce mini? Ce mini kai eh kai ingantacce ne a gurinka. Na ce tunda ingantacce ne a gurinka, ma'ana kana nufin wannan maganar da aka faɗa akan iyayen manzon Allah suna wuta, ka yarda da ita? Ka kasa bani amsa, wawa jaki kawai. Dan so ne ka amsa min ka ce eh. Inda ka ce min eh, zan ce maka da soyayyar da kake wa manzon Allah da soyayyar da kake wa iyayenka, wanne ne yafi? Dole za ka ce min soyayyar da kake wa manzon Allah yafi. Idan ka ce min soyayyar manzon Allah yafi, zan ce maka za ka iya ba da fansar rayuwarka ga manzon Allah? Dole za ka ce min eh. In ka ce min eh, zan ce maka za ka iya ba da fansar iyayenka wa iyayen manzon Allah? Wawaye kawai. Me za ka ce? Za ka ce eh. A duniya, a nan duniya, kai a ce ma iyayenka ‘yan wuta ne, mu manta, mu bar maganar fiyayyen halitta, mu bar maganar fiyayyen halitta, a nan kai a ce maka iyayenka ‘yan wuta ne, dan girman Allah za ka ji daɗi? Ba za ka taɓa yadda ba, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Amma saboda san rai da san zuciya na wasunku, ka iya dannewa ka fito ka ce wai iyayen manzon Allah suna wuta. Da iyayen manzon Allah da iyayenka kan wanne ne ya fi daraja? Wawa jahili da ƙiƙi. Ayar Qur'ani ce ta tabbatar. Ayar Qur'ani idan ta zo aje hadisi ake, duk ingancinsa kowane ne. Domin Qur'ani zancen Allah ne, Allah ne yake turo mala'ika Jibrilu yake faɗar magana ta harshensa, yake saukar da shi. Saboda haka duk ayar Qur'ani babu gyara a cikinta. Amma hadisai da kurai-kurai, hadisan da suke da kurakurai ba za su irgu ba. Saboda haka duk hadisin da ya ci karo da ayar Alƙur'ani aje shi ake yi, mantawa ake da shi, ba wani maganar ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne ba. Za ku raina min hankali kawai, ko kun ɗauka ni ma su kawai zuwa za ku tattaka ni ku tafi, ko kawai kun ɗauka jahili ne ban yi karatu ba. Sai na ci durin uwa duk wanda ya ƙara kira na yi min wani maganar wani wai iyayen manzon Allah suke suna ina ko menene, wawaye dabbobi kawai.